أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Lahadi domin ci gaba da darasin littafinmu mai albarka, littafi na Iyakum wa Muhdathatul Umur, na babban malamin namu Abu Abdurrahman Malam Habibu Gusau, wanda muke gudanarwa daga wannan masallaci namu, masallacin Umar Ibn al-Khattab da ke nan unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Yau muna 6 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara 1444, wanda ya yi daidai da 28 ga watan 1 miladiya 2023. Wannan shine darasi na 29 a cikin wannan littafi namu na Iyakum wa Muhdathatul Umur. Idan ba a manta ba, za mu tashi sabon babi inda malam ya ce al'adillatu min alkitabi was sunnati allati tadullu ala fadli ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce hujjoji da dalilai daga cikin Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke tabbatar da falala da darajoji na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ka ɗebe annabawa da manzannai kaf duniya ba a taɓa yin mutane irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Malam ya ce al'adillatu min alkitab, dalilai daga Alƙur'ani. Ƙala ta'ala, maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratun Nisa aya ta 96, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya fifita almujahidun, waɗanda suka fita jihadi, waɗanda suka yi jihadi, suka ƙoƙarta, suka jajirce wajen wato ingiza wannan addini na Allah, bi amwalihim, da dukiyoyin da Allah ya ba su, wa anfusihim, da rayukansu, suka mai da ransu arha a wajen addinin Allah subhanahu wata'ala. To masu wannan nagarta Allah ya ce ya fifita su da darajoji da ɗaukaka da matsayai alal ƙa'idina, akan waɗanda suka zauna a gida ba su fita jihadi ba, ba za su yi daidai da waɗanda suka fita jihadi ba daraja. Allah ya ba wa'ancan daraja. Wato wani darasi da za mu koya, wato wannan ke nuna maka ta su sahabban darajojinsu ba ɗaya ba ne. Yadda kaga ƙumbanka ko in ce yatsunka wani ya fi wani, to haka a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sun fi wasu. Daga ciki akwai mujahidun, almujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Amma hikima ta Ubangiji, Adalci na Ubangiji, rahama ta Ubangiji, sai ya ce kullum wa'adallahu alhusna. Dukansu, da wanda ya je jihadin da wanda bai je jihadin ba, Allah ya musu alkawarin aljanna. Shi da alhusna magana ta kare, Allah ya musu alkawarin aljanna. Sai ya sake maimaita cewa wa faddalallahu almujahidina ala alqa'idin, Allah ya fifita mujahidai akan wanda suka zauna ba su fita jihadi ba, ajaran azima, ya fifita su da wani irin lada mai girma. Ya kawo shi da na kira, wanda kenan Allah shi kadai ya san tanadi da ya musu. Wato wannan ke nuna maka lamarin babba ne. Yanzu a rayuwa idan yaro ya ce zai maka kyauta, irin ɗan shekara 7 ko 10, da Allah nawa kake hararowa ya baka? Ehe, yanzu idan wani attajiri a unguwarku ko a garinku ya ce ka zo zan maka kyauta, zuciyarka tana hararo maka abin nan yana da girma. Idan gwamna ko shugaban ƙasa ya ce ka zo fada, akwai abin da muka tanada maka, Allah kaɗai ya san abubuwan da zuciyarka za ta suranta maka. To yaya ga Allah? Abin da za ka hararo kenan. Shi yasa lamarin na da girma ƙwarai da gaske. To kaga wannan aya tana nuna mana darajoji da sahabban manzon Allah suke da shi. Na gaba yayi gaba, wallahi na baya sai dai tsintan hula. Allah ya ci gaba da cewa darajatun minhu, wasu darajoji ne daga gurin Allah, wa maghfiratan, da gafara, wa rahma, da rahma, wa kana Allahu ghafurur rahima. Shi yasa ka gode wa Allah da bai jarabce ka da la'antan wa'annan bayan Allah ba. Kai ba kai kai su ba, kai ba kai kai su a zamanin da suka zama sahabbai ba, kai ba kai aka wa laifi ba. Sannan in laifin ne ma ya tabbata an yi, to wanda aka yi wa ya ce ya yafe, to naka a wanne sa kai a uku kare da gudun layya. E tafiya ba da kai ba, ka zari jaka, ina zaka? Ina zaka? Ka duba fa, yace darajatin, ya sake kawo shi da na kira ba alif, wasu irin darajoji daga wurin Allah da wanda ya tanada wa sahabbai, wa maghfira, da wani irin gafara da shi Allah kaɗai ya bar wa kansa wannan sani, wa rahma, da kuma tausayi da rahama irin ta Ubangiji. Sai Allah ya rufe ayan da wa kana Allahu ghafuran. Allah daman shi tuntuni sifarsa ne, halinsa ne, ɗabi'arsa ce yawan gafara kuma da yawan jin ƙai. Wa qauluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah da ya sake faɗa a cikin suratu at-tauba aya ta 89, Allah ya ce lakinin rasulu, sai dai shi manzan Allah, wallazina amanu ma'a, da waɗanda suka yi imani tare da annabi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyoyin da Allah ya ba su, sun yi jihadi da rayukan da Allah ya ba su, sun fita filin fama, an gwabza, an rasa dukiya, an rasa rayuka domin wannan addini ya kai. Ubangiji maɗaukaki mai godiya ne, shi yasa Allah in kai sai ya gode maka, sai ya maka tukunci. Don haka waɗanda suka hidimta wa addini da irin wannan tagomashi a ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam yana son dukiya, amma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan addini dukiyarsu banza ce, ba komai bace. Ka dubi Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzo Allah ya ce duk wanda ya shirya rundunar soja wanda ake kira da jaishul usra falahul janna, yana da aljanna. Raƙuma 100 nawa Usmanu ya bayar, me yake nema? Ka duba manzon Allah alaihi salatu wassalam Ya zo ya ce wanda duk ya siya Bi'ir Ruma, wanda wani Bayahude a Madina yake wulaƙanta musulmai, yake musu yanga, yake abin da ya ga dama, Usmani, annabi ya ce wanda ya siya ɗan aljanna ne. Usmanu ya lalo kuɗinsa, wuri na gugan wuri fiye da dirhami 35,000, ya biya wannan rijiyar, kuma ya ce gugansa a rijiyar daidai take da ta kowa. E, babu maganan ownership, ya ba Allah. To ire-iren waɗannan mutane wasu suke la'antar su. To ka duba abin da Allah yi, da ya ce manzan Allah da wanda suka yi imani tare da shi sun yi jihadi da dukiyoyinsu da rayukansu, sai ya ce wa ula'ika lahumul khairat. Wayannan dukkan alkhairai ya tabbata a gare su, rahama, gafara, yardan Allah, aljanna, duk wani abu na tagomashi Allah ya ce ya ba su. Sannan ya ce wa ula'ika humul muflihun. Wayannan ba wasu ba ne, su ɗin dai su ne rabautattu. Kenan idan kana son rabauta to ka bi tafarkin su. Wanda bai bi tafarkin su ba, wallahi babu yadda za a yi rabauta, la fi duniya wala fil akhirah. Allah sai ya musu tagomashi da cewa a'addallahu lahum jannat. Allah ya musu tanadin wato aljanna. Aljanna wai a Hausa aljanna tana da jami'i. Aljanna. Domin idan aka ce jannatu guda ɗaya, jannatu da yawa. Kaga a larabci mun samu ɗaya da da yawa. To a Hausa fa jannatu aljanna, jannatu aljannatai ko aljanu. Aljannatai ko? Ta. A aljannatai, to ai daman ko da Hausan ai aljanna muke cewa. Ai aljanna, ka san me yasa aka kira ta da aljanna? Saboda ido baya ganin ta. Ai daga da aka samu sunan aljanu, min aljannati. Kana tare da shi amma baka ganin sa. To Allah ya kira aljanna da aljanna domin ɗabi'ar gona, sanda aka share gona, idan misali girmanta ya kai daga nan zuwa Obasanjo Complex kana iya gani. Amma sanda aka yi shuka aka yi noma, idan abin ya tsiro ya banya, wanda ike can gurin baka iya ganin sa. To aljanna irin abubuwan da Allah ya lulluɓe a ciki na rahama, na lagwada, na kayan ƙawa, na burgewa, wallahi sai wanda ya shiga. Shi yasa annabi ya ce a cikin aljanna fiha ma la ainun ra'at, a cikinta akwai abin da ido bai taɓa ganinsa ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa jin labarinsa ba, kai bai ma taɓa faɗowa a tunanin mutum ko hankalin mutum ya iya hararo ta ba. Allah ka ba mu ita. To Allah ya ce a'addallahu lahum jannat, Allah ya musu tanadin aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorumanta suke gudana a ƙarƙashinta. Wato aljanna tana da ƙoruma guda huɗu. Alƙur'ani shi ke fassara kansa. In ya faɗa abu a dunkule, to zai je wani guri sai ya fassara maka abin da yake nufi. Da Allah ya ce ya musu tanadin aljanna, sai ya gaya mana wa'annan ƙoruma da Allah ya ce suke gudana, a nan bai faɗa mana adadinsu ba. Amma a suratu Muhammad Allah ya ce matsalul jannati allati wa'ida almuttaqun, kwatankwacin wannan aljannan da Allah ya yi wa bayi masu kiyayen dokokinsa, ya ce fiha anharun min ma'in, akwai ƙoruma, akwai idanuwan ruwa wanda suke gudana ghairu asin, wanda ɗanɗanansa, test ɗinsa baya canzawa saboda daɗewa, baya canzawa. Ruwa ne garariya garau, ruwa ne wanda yafi nono haske, yafi nono fari, yafi kuma zuma zaki, kuma ruwa ne. Amma a nan duniya na ga akwai wani ruwa ko sunan shi san, ni ban ga daɗin da ke cikin ruwan nan ba. Za ka ga ruwa a gora, amma za ka sha ka ji na wani zaƙi-zaƙi, wani dai kala-kala haka a baki. Shi ba tonton ba, shi ba chocolate ba. Ba ku taɓa sha ba ne?
Na? Na Nijar ne? Eh, okay, daga Nijar suke kawo. To wannan ruwan ina ganin magaryan tikewa ke da watakila a duniya a faɗe shi. To wannan ruwan inda za a bar shi ya ɗau lokaci ko shekaru, wallahi yana iya canzawa. To na aljanna ghairu asin. Sannan ya ce wa anharun, da wasu irin ƙoruma, min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na nono wanda ɗanɗanansa baya canzawa saboda ya daɗe. Yanzu dukkan nono in baka haɗa da freezer ba, ka siya da safe ko da rana, in ba sa'a ba zuwa yamma sai kaga yayi tsami ko ya kumbura. To nonon aljanna ba haka ba ne ba. Sannan wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ga ƙoruma tekun giya mai daɗi ga mashayanta. Ana ganin a can dai duka mai yan giyan ne ko? Amma a duniya alfala, Allah ya tsare mu da ita. Sannan ya ce wa anharun min asalin musaffa, ga ƙoruma na zuma, tatacce zuma. Kai yanzu kawai kai ka rasa ma fiyo zuma din, wala mun rasa fiyo zuma din. Shi yasa yanzu wani sai je ya sha zuman gona, sai zo yana zara ido ya sha fiyo zuma. Baka sha fiyo zuma ba, ai kai baka sha zuma ba. Saboda bambancin zuman kiwo da zuman da take yawo, ita zuman da take guri guda wanda aka killace ta, abu ɗaya ake bata. Shi yasa wannan zuman ko da ya yi maka magani akan wasu cututtuka, to ba duka ba bai da tasiri saɓanin wancan zuban. Saboda ɗabi'ar zuma tana sauka akan bishiyar mangwaro, akan cediya, akan dalbejiya, akan kashu, akan mangwaro, akan waye, ta tsotsa ta tsotsa ta tashi ta yi gaba. To wannan kashin da take yi shine ruwan zuma. Subhanallah. To na aljanna ba haka ba ne, ba kashin kudan zuma ba ne. Yawa kai ne a duniya zan kashe wannan fiyo zuma, kaga mutum ya daure ta karkarewa fiyo. Ai kai ne fiyo din, ka sha kashi ka ce fiyo. To a taƙaice kun ga wannan aya, Allah ya wa sahabbai alkawarin aljanna, sannan ya ce khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Kenan idan an shiga aljanna ba a fita, idan an shiga aljanna ba a mutuwa, idan an shiga aljanna ba a tsufa, idan an shiga aljanna ba a fitsari, ba a bayan gida. Duk abin da kake ci kawai sai dai ka yi gyatsa, da ka yi gyatsa shikenan, kuma ba a jin yunwa. Duk abincin da zaka ci, zaka ci ne akan sha'awa kawai da kwaɗayi da marmari, amma ba don yunwa ba. Kawai in zai fita sai ka yi zufa haka, in ka yi wannan zufan ya fi turaren almiski ƙanshi. Kun san mutane aka ce almiski sai su dinga hararo wannan kashin barewa ɗin wanda ake shafa masu laluran iskokai. A'a, ai almiski a yanayin yadda dola ta zama a duniya, in za a samu fiyo 1 tatacce mai kyau, Allah ya fi ƙarfin 500,000 na duniya kenan fa. Ka san duk wani abin da ka ji Allah ya faɗa akwai a aljanna, ya ce akwai kayan marmari, akwai ruwa, akwai kaza. Kar ka hararo na duniya, sun yi tarayya ne da na duniya a suna, amma a kamanni da ɗanɗano da daɗi ba abin da ya haɗa su. Shi yasa Allah yake cewa wa utubihi mutashabiha. Yawa kullama rizqu minha min thamaratin qalu hadha alladhi rizquna min qabl. Wato 'yan aljanna aka musu wasu kayan marmari, ka ɗebi girki, ka ɗebi girki, lokacin da kai sha'an wani ya zo sai ka ce to ai kaman wannan aka kawo mana ɗazu. A'a, sai ka sa a baki sai ka ga bai da alaƙa da na ɗazu ko bai da alaƙa da na jiya. Shi yasa babu asara irin mutumin da ya gama rayuwa a duniya ya je Allah ya jefa shi a wuta. Shi yasa suke cewa ba shine rabuwa ba mutuwa, dan mutum ya mutu ba ku rabu ba. Me rabuwa? Shine a je lahira wani na aljanna wani na wuta. Wannan shine firaq. Amma wannan ba rabuwa bace. Kana tuna shi kana masa addu'a. Dan ma dai Allah ya jarabce mu da zamanin da muke rayuwa, in ba haka ba kamata ya a ce mamatan mu muna kai musu ziyarta makabarta. Mu je mu yi musu assalamu alaikum ahlad diyar min almu'minina wal muslimin Min almuslimin wal mu'minin. Wanda ka san wani abin mamaki a halittan Allah kaf, ba abin da ya kai rai gudu. Rai ɗin da kake gani, ba abin da zaka iya comparing. Idan fa ka je kai masa sallama, in kai masa sallama, ran fa zai dawo ya ansa kafin ka gama sallaman ya zo. Subhanallah, wannan ke nuna maka iko na Ubangiji da gwanin cewa na subhanahu wata'ala. Sai Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo babba. Ka rabauta da aljanna, to kai ka ci nasara a duniya da lahira. Allah ka dacar da mu. Wa qala ta'ala, Allah ya sake faɗan falalan sahabbai ya ce wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga na farko, wanda suka shiga musulunci a karin farko, minal muhajirina, daga waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da mutanen Madina, su ne al ansar. Aka tambayi Anas bin Malik, wai shi al ansar ɗin da ake faɗa, ko kuka raɗa wa kanku? Yace la, ismun sammana Allahu bihi. Yace wallahi suna ne da Allah da kansa ya raɗa mana. Yawa kafin zuwa manzo Allah an fi sanin su da sunan kabilarsu, al-Ausu da Khazraj, Ausu da Khazraj, ko a kira mutum da gidansu, bani wane, bani fulan, bani fulan. Amma da musulunci ya zo sai ya yi tauhidinsu, ya haɗe su guri guda, sai ake kiransu da al'ansar, saboda su ne masu gida. Mutanen Makka sun yi hijira sun dawo Madina, da haka su suke ba su gida, su suke ba su abinci, su suke ba su masauki, su suke ba su wurin kasuwanci, su suke ba su filin noma. Allah ya kira su da al'ansar, kuma wannan al'ansar ɗin ba zai gushe ba ila an yaritha al-arda wa man alaiha. To Allah ya ce waɗanda suka riga na farko, ma'ana suka karɓi musulunci a farko cikin almuhajiruna wal ansar, wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa, su ne tabi'ai da tabi'ut tabi'in da atba'ul atba' wanda suka biyo baya, insha Allah hadda mu. Allah ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, waradu an, su ma sun yarda da Allah. Kun bai da ba ayan nan radiyallahu anhum, ashe kafin ka yarda da Allah shi yake fara yarda da kai. Subhanallah. Kafin ka yarda da Allah shi yake fara yarda da kai. Kafin ka tuba shi yake so ka tuba. Wallahu yuridu an yatuba alaikum. Subhanallah. To Allah ya ce ya yarda da su. To idan ni mutum ne wanda zan iya cewa na yarda da kai, amma rayuwa in ta tafi ta tafi zaka iya min abin da ba daidai ba in janye yarda na, to Allah halitta ne? Shi fa ya halittar nan, ala ya'lamu man khalaqa? Shin yanzu wanda ya halitta ba shi ya kamata a ce ya san komai da komai ciki da wajen halitta ba? Allah ya san su, ba za su kafirta ba. Allah ya san su, ba za su dawo da baya ba. Don haka ya ba su tabbacin ya yarda da su, ba ma yarda su ma sun amince da Allah. Shi yasa a nan ayan ku lura, duk Qur'ani ita kaɗai take da wannan, ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Banda nan duk Qur'ani zaka ji an ce jannatin tajri min tahtiha, sai a wannan aya. Sai a wannan aya wa a'adda lahum jannat, Allah ya musu tattali da tanadin wani irin aljanna, ya ce tajri tahta al-anhar, ƙoruma na gudana ƙarƙashinta. Bai faɗi min ba saboda a nuna maka akwai bambancin aljannansu da aljannaka, saboda imanin ba ɗaya ba ne, aikin ba ɗaya ba ne, sadaukantarwan ba ɗaya ba ne. So na gaba yayi gaba. So wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana matsayi na darajoji da yawa sahabbai. Duk aljannan da zai ba muminai gaba ɗaya yana cewa jannatin tajri min tahtiha al-anhar, amma ta sahabbai as-sabiqun al-awwalun ba a kawo min tahtiha ba. Shi sa alqur'ani yana da balaga, yana da fasaha. Wani lokaci in zai tsinkayar da kai wani abu, sai ya zo da wani usulubi ba wanda aka saba da shi ba. Yanzu a cikin suratul waqi'a, Allah ce fa amma in kana minal muqarrabin, sai ce farauhun wa raihanun, sai ce me? Wa jannatu na'im. Kowa ya san wa jannatu guda ɗaya ne, amma a ƙa'idar rubutun larabci za a rubuta ta ne ta'un marbuta, amma wannan sai aka cire ha'un sai aka rubuta ta wa jannatu na'im. Wa jannatu na'im, ba a kawo ta'un marbuta ba. Kasa akwai daman idan aka rubuta ta'un marbuta aka sa ta'un guda biyu a sama, shi kuke kira takuri ne ko me kuke kira ko? Eh, a ba a Hafsu ba ne, ba magana Hafsu ba ne. Takuri a Warshu, to takuri a Hafsu kuma sai a ce me? Ta'un maftuha. To ai larabci kake yi, shi takurin ko da Hausan haka za a faɗa ta'un marbuta. Aka ce ta'un marbuta shine ma'ana harufa ne guda biyu, kana da option, in zaka wuce ka ce jannatu, in zaka tsaya ka ce janna, ma'anarsa kenan. To a nan sai aka ce wajannatu na'im. A ƙa'ida inda rubutun larabci ake sai a rubuta ta ne da haƙuri, sai aka kawo saboda a nuna maka aljannan nan fa akwai wani sirri a ciki, ba irin wayancan da ake gaya maka ba ne. Haka da ya zo yake magana akan shajaratu zaqqum a suratu Safat, ya ce azalika khairun nuzulan, sai ya ce am shajaratu zaqqum, sai aka kawo ta'un din a buɗe, madadin a sa haƙuri da ta'un sai aka kawo ta a buɗe. Saboda me? Yanzu idan wuta ta shiga ciyawa ko ta kama bishiya, me take mata? Babbake ta take, ta kashe ta ko? To wannan bishiyan ita a jahannama take rayuwa, har da 'ya'ya dal'u haka annahu ru'usu shayatin. Me ake so a gaya maka? Wannan bishiyar ta sha bamban da duk wani bishiya da ka sani a rayuwarka. Ita a wutan ne take rayuwa, a nan rayuwanta yake, ta yi ganye, ta yi 'ya'ya. Ina fata kun fahimta. Just wannan na faɗa ne kawai a babin fa'ida ko? Allah Maɗaukaki a aya ta gaba ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina, lalle Allah ya siya daga muminai, ya biya. Me ya siya a wurin muminai? Anfusahum, rayukansu. Allah ya siya ransu, ya siya, ya biya. Wa amwalahum, ya siya dukiyoyin mumini. Da me ya biya? Bi anna lahumul janna, cewa aljanna ta su ce. Bi anna lahumul janna, Allah ya siya ran mumini, ya siya dukiyar mumini. Ka yadda ranka na Allah ne, dukiyarka ta Allah ne. Duk lokacin da aikin Allah ya zo, kar ka ji kasala. Duk lokacin da aikin Allah ya zo, kar ka yi rowa da dukiyarka. Saboda me? Ka riga ka yi ciniki da Allah, ya biya ka da aljanna. Yace yuqatiluna fi sabilillahi, su wa'annan mu'minai suna yin yaƙi wajen ɗaukaka addinin Allah. Fayaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe a kashe. Fayaqtuluna, za su kai farmaki su kara arna, wa yuqtalun, su ma ana kashe su. Shi yasa Allah ya ce in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun. In kuna jin raɗaɗi in an soke ku da wuka ko in an jefe ku da mashi, to ai su ma abokanan karawan taku fa innahum ya'lamun, su ma suna jin raɗaɗi inda za ku dasa musu jiki bai fi jiki ba. Bambancin ku da su, wa tarjuna min Allah ma la yarju, ko akwai abin da kuke fata a wurin Allah wanda su kuma ba sa fatansa. Shine in ka mutu kai mutuwar shahada. Wanda ya mutuwar shahada akan aikin Allah, Allah ya yarda da shi, Allah ya bashi aljanna, wannan kake fata ka samu a wurin Allah. To Allah ya ce ɗabi'ar muminai in sun je jihadi suna gwabzawa. Sai Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fi tawrat wal injil wal qur'an. Wannan alkawari ne akan Allah tabbatacce, shi ya dora wa kansa, yayi alkawari, ya rantse, ya ba muminai aljanna, amma ya siya rayuwarsu da dukiyarsu. Wannan alkawarin ba a Qur'ani kadai aka yi ba, Fi taurati, ya zo a cikin littafin at-taura, littafin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wal injili, ya zo a cikin littafin injila na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wal qur'ani, ya zo a cikin alqur'ani. Sai Allah ya ce wa man awfa bi ahadi min Allah. Wai shin wa ya kai Allah cika alkawarinsa ne? Haba haba haba, ko a halitta akwai wanda in ya ce yes yes ne, ko ba haka ba ne? Yanzu ba ga irin shugaban ƙasarmu da Allah ya babu, akwai alkawari. Da ya ce 31st 31st. Malamai sun yi cara bai ji ba, gwamnoni sun yi cara bai ji ba, sarakuna sun yi bai ji ba, ya toshe kunnensa. Alkawari. Saboda wanda zai talauce ya talauce, wanda zai kuɗi ya kuɗi. Dama baka duniya take ba, ai ba za ta tafi a tsari ɗaya ba. Kawai abu ne in lokacinsa bai zo ba, sannan Ubangiji yana da hikimomi. Shi yasa akwai wani darasi da na ɗauka a wannan abu. Kaga kafin zuwan wayoyin hannu, akwai mutumin da in an ce maka zai zama ɗan neman mata, wallahi zaka ce ba zai yi ba. Amma da zamanin social media ya zo, sai ga wasu sun zama tantiran fasikai mazinata a dalilin waya. Idan an ce maka wani zai zama ɗan 419 ta hanyar yahoo yahoo, kafin zuwan waya zaka ce wani a a a a. To yanzu da aka zo wannan maganan canjin, sai gashi an buɗe ƙofar riba. Sai ka je gurin wasu ce wai in za su baka sabon kuɗi 1000 naira, to za su baka 900, za su caje ka naira 100 a 1000 da ka zo ka karɓa. Na? 10,000, 50,000. An za a karɓi 50,000, za a cire 10,000.
Kuma transfer aka yi mai, ba wai cash ne ma ta ba.
Daga banki ne ko POS?
A POS ne a cikin kasuwa. 50,000 kai transfer ya baka 40,000. Aka na ce wannan ai haramci ne, aka ce wai ba haramci ba ne, ai ta yarda.
A ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai ka ce mutum da zai bar gida mamarsa ta ce je ka ka gani? Okay. Ba gaskiya ba ne. Wato ka san shi shedan yakan zo ya ƙawata wa ɗan adam haram a matsayin halal, ya ƙawata mai mummuna a matsayin kyakkyawa, ya ɗauki mummunan abu ya sa mai kyakkyawan suna. Wannan shine halin da mutane ke ciki. To kaga shi yasa gara da Allah yake haɗa mu da irin su Jakiri, shugaban ƙasa. Ka san Jakiri ko? Allah kuwa gara da Allah yake haɗa mu. Wato ku daina zage-zage, Allah ne yake maganin wasu. Ai daman shu'umcin wasu yakan shafi wasu, shu'umcin wasu yakan shafi wasu. Shi yasa a duk lokacin da barna ta yi yawa, in ba a samu masu inkari ba, to in bala'i ya zo sai ya gama wanda da ruwansa da wanda babu ruwansa. A to wannan shine gaskiya. Saboda haka wallahi ƴan uwa masu albarka, mu sani Allah mai alkawari ne, baya ta da alkawari. Sai dai ka duba alkur'ani da larabci, akwai bambanci tsakanin alwa'adu da alwa'id. Alwa'id Allah na sabawa, amma alwa'adu Allah baya sabawa. Me bambancin su? Alwa'adu shine alkawari na rahama, alkawari na daraja, alkawari na girmamawa, alkawari na bayarwa. Har abada in Allah ya ce zai bayar, baya fasawa, baya fasawa. Saboda me? Cika irin wannan alkawarin kamala ne, amma saba alkawarin fa tawaya ce, zubar da mutunci ne. Amma alwa'id shi ma alkawari ne kaman alwa'adu, amma shi alkawari ne na narko, alkawari ne na azaba, alkawari ne na barazana. Yanzu misali Allah ya ce duk wanda ya yi kaza sai na masa azaba, duk wanda ya kaza sai na tsine masa, duk wanda ya kaza sai na talauta shi. To ai adalci irin na Ubangiji da afuwa irin na Ubangiji, wasu na iya yi kuma ya yafe musu. To idan misali irin wannan alkawarin idan ka yafe ya zama mai kamala, idan ka cika fa adalci, adalci.
Yawa, in ka cika adalci. A yanzu misali mutum ne ya zo ya ce da Allah ba na aran motarka, sai na ce to ka yi a hankali, motar nan ba birki yau tun sati ɗaya, so idan ka je ka jangwalo duk abin da akan ka yake kuma wallahi sai ka gyara min mota. Ya ce na amince, ai ni tsohon direba ne. To ina ruwan mota da tsohon direba? Shi kanshi wanda ya kera motar ai bata ƙyale shi ba. Ya koje aka yi rashin sa'a ya bata motar, ya dawo ya fara susa shushen keya cewa ne ka san kaza kaza, wallahi wani ne kawai ya gitta min kaza kaza. Kawai ka kalle shi kai dariya ka ce ba ni mukulli na je ka ba komai na gyara. Ya zai ji a ransa daɗi, sai ka ƙara wani kima a idonsa. To amma da za ka ce ai na gaya maka sai ka biya, ka zalunce shi. Da haka wannan alkawari da Allah ya yi na aljanna babu fashi. Shi yasa ya ce wa man aufa bi ahdihi min Allah. Shin waye kai Allah cika alkawari? Babu. Da haka Allah ce fastabshiru, ku yi farin ciki muminai, bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, game da wannan ciniki da kuka kulla da Allah. Ku yi farin ciki game da wannan cinikayya allazi bay'atum bihi, wanda kuka kulla cinikayyar da shi Allah akan ya baku aljanna, ku bashi ransa da dukiyarku, to ku yi farin ciki, ba ku da asara. Wannan a nan ake siyan hannun jarin da babu asara. Eh, a nan ake siyan hannun jarin da babu asara. Allah ya ce wa zalika huwal fawzul azim, wannan shine rabauta mai girma. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa laqad taballahu 'ala nabi, lalle hakika Allah ya yafe wa annabi, wal muhajirina da muhajiruna, wal ansari da mutanen Madina, alladhina taba'uhu, waɗanda suka ba annabi fi sa'atil usra, a lokacin tsanani, lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Al'adar annabi in zai fita yaƙi yakan gaya wa, yakan yi wa sahabbai abin da ake kira tauriya, sai ya saya. Misali za a yi takwanta gora, sai ce to insha Allah gobe da in Allah kai mu muna lambata. Kowa a gari na kallo nan hanyar yabi. To in aka ba aka je fai ko sai a zaga, an ɓadda munafukai da kafirai da masu yaɗa sharri da ainihin me kuke kira wakilan bandits nan, me kuke kira da turanci ne? Informers. Yawa, duk wani informant an ɓadda shi, sai a ce ai ta nan yayi, ko da yaje ya zaga ta sai dai a ji shi a kwanta gora. To amma da za a fita yaƙin Tabuka, ƙarara annabi fito ce Tabuka za mu. Tabuka kuma tana da nisa fiye da kilomita kusan 200 ko wani abu mai kaba da wannan daga Madina zuwa wurin. Ka kalli irin tafiyan da a raƙuma za a yi, ba kowa yake da raƙumi ba, a dawakai za a yi, ba kowa yake da dawakai ba. Ga tsananin rana a lokacin, ana rana, annabi fito ya gaya musu, sahabbai suka yi biyayya, Allah ya ce ya yafe musu, ya yarda da su waɗanda suka yi wannan aikin, wanda in ba din hikima ta Ubangiji da ya sa su zamanto tsani ba, da yanzu watakila mu maguzawa ne. Su suka yi dakon addinin, suka bar jin daɗinsu, suka bar iyalansu, suka bar garinsu, suka bar kowa nasu, suka tafi yawon tallan addini, har addinin ya zo gare mu, har yau wani yake buɗe tsatsaman bakinsa yake la'antan wa'annan bayan Allah. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ala, ina ne? Wa qala ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minin, wallahi tabbas Allah ya yarda da mu'minan nan. Idh yubayyi'unaka tahta shajara, a lokacin da suke maka cappa a gindin wannan bishiya ta magarya, fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke zuciyarsu. Shikenan magana ta ƙare. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim, sai Allah ya saukar da natsuwa a kansu, wa asaban fatahan qariba, kuma ya zo ya ba su buɗi kusa, aka je aka yi buɗin Maka. Wanda wannan aya kamar yadda muka sani, lokacin da manzon Allah ya fita da nufin zai je umara, to da aka je Hudaybiya sai annabi, sai kafirai suka ce, sai annabi ya tura Uthman akan ya je, tunda shi dan gari ne dan dangi, ya je ya gaya musu gashi ya zo da jama'arsa, ya zo ya yi umara ne ba ya zo yaƙi ba ne. Usman ya shiga, suka ce in za ka je kai ka yi umaran ko ɗawafin ka je ka yi, amma dai ba wanda zai shigo garin nan. Ana cikin haka kuma sai labari ya zo wa annabi, Cewa ai Qurayshawa sun kashe Uthmanu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ce to wa zai mun mubaya'a? Lallai idan ya tabbata sun kashe Usmanu, to wallahi ba gudu ba ja da baya, sai mun ɗauki fansar ran Usmanu akan wa'annan kafiran, sai mun gama da su. Sahabbai suka zo suka yi ta mai mubaya'a, suka yi ta mai mubaya'a, suka yi ta mai mubaya'a. Da kowa ya gama sai Annabi ya ɗauki hannunsa na hagu sai ya ce Allah ga na Usmanu. Wanda wannan hannun ta fi hannun kowa, amma Annabi ya ce ga hannun Usmanu ya Allah. To Allah da kansa ya ce ya yarda da wa'annan mumina, ya yarda. Haba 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 haba. Shi yasa ƴan uwa, idan tururuwa ta so lalacewa me take yi? Fiffike. A to tururuwa ta lalace. Idan mutum Allah na so ya jarabce shi, to shine ya jarabce shi da aibanta wa sahabban Annabi. Kuma zaka ga duk mai irin waɗannan aibace-aibacen aikinsa kare ba zai ci ba. Amma shine sarkin aibantawa, shine sarkin zagi, shine sarkin kushewa, bai iya ba, ba su iya ba, ba su yi daidai ba. Kai kuma ba aiko ka ka zama ɗan sanda ba, ba aiko ka ka zama mai gadi ba. So Allah ya kare mana imaninmu. Lokaci ya riga, insha Allah mako mai zuwa sai mu ƙarasa sauran ayoyin kafin mu shiga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke bayani dangane da falala ta wa'annan bayin Allah managarta zaɓaɓɓu yardaddun Allah subhanahu wata'ala. Allah ya haɗa mu tare da su, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu mafita gaba da wa'annan matsaloli da ke tunkaro al'ummar mu. Allah ya sa wa shugabanni tausayi da jin ƙai, su kalli maslahar al'ummar su waɗanda suka zaɓe su da dukiyoyinsu da ƙarfinsu da lokacinsu. Allah ya sa su yi abin da ya kamata. Shi dai ɓarawo an san ɓarawo ne. So duk lokacin da aka ce za a kama ɓarawo a Najeriya an san inda yake. To amma matsalan sai a yi ta kewaye-kewaye, kamar sikirini ne da gwamnati ke damun mutane da shi. An san fa a ina ne ghost worker ɗin suke, daga gidan wa suka fito, daga wata kabila suka fito, su waye, duk an san su. Amma ka kawai sai a zo a tara ma'aikata sai a wajiga su, a wahalar da su. Kuma an gama sai a sake kwaso wa'ancan ghost worker sai a sake zubawa a ci gaba da tafiya. Wannan ita ce halin da muke ciki a ƙasar nan. So sai dai kawai Allah ya mana mafita, ƴan uwa mu koma ga Allah, mu roƙi Allah ya yi mana sauƙi da sassauci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.